أعوذ الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara ta saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. A gurguje ƴan uwa, zan ɗan danna mana wani bidiyo ne na 'yan mintuna, sa'annan sai in yi sharhi akan kowanne. Sai in yi sharhi akan kowanne. Tabbas akwai munafunci cikin wannan tafiya, akwai munafunci. Za in fara da shi Koza, daga cikin yaran Prof Ibrahim Makari kenan. Na ji shi yana wani batu na ba da wakilci, cewa ɓangare kaza suna da wakili kaza, ɓangare kaza suna da wakili kaza. Tsaya mu ji.
Shawarwari ga masu inkari. Kamar da na faɗa, akwai waɗanda suke ba su gane ba ne. Waɗanda ba su gane ba, a yi ƙoƙari a yi musu bayani, amma dan Allah da Annabi, a matsayinka na wanda baka gane ba da farko, kar ka yi gaggawar yanke hukunci akan abin da baka san shi ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Sannan ka tambayi wanda ya sani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haka a lokacin da baka gane ba, to kar ka yi maza ka fito ka ce ai kaza yake nufi, ai kaza suke nufi. Da Allah kai haƙuri, in dai da gaske ganewa kake so ka yi, to ka tambayi wa ma'abota abin. Idan ka tambaya, kuma in za ka yi tambaya, kar ka tambayi wanda bai san kan abin ba, kila a bakin titi. Idan kai dan salafiya ne, akwai yan uwanka, abokanka yan salafiya da ka sani da yawa a cikin wannan harkar, za ka iya kiransu. In kai dan Tijjaniya ne, ni wakilin ɗariƙar Tijjaniya na cikin wannan coalition ɗin, za ka kira ni, kuma waya ta is available 24 hours, ba wani damuwa. Akwai sauran yan uwa da yawa, su Dr. Idris, su Imam Hamza, su Malam Mustapha Zaria, su duk muna da yawa. So irin waɗannan dukan mun san ciki daban tafiyar, mun san manufofi. Ka tambaye mu, fas'al bihi khabira. Kar ka tambayi wanda bai sani ba, wanda shi ma da kai da shi duka ababin zato za ku yi hukunci. Ka tambaye mu, mu da muke cikin system ɗin. Abu na gaba, dan Allah dan Annabi, duk lokacin da ka kira wani daga cikin jagororin wannan tafiyar, da Allah abu kaza da kuke yin nan fa ba mu gane ba, menene gaskiyar magana? To in ya gaya ma kuma kar ka ce kai yayi maka. Dan ana samun wannan matsalar, sai ka kira mutum fa akan magana, sai ya gama magana sai ka ce wallahi duk abin da ya faɗa fa san zuciyar shi faɗa. To ka san zai gaya ma san zuciya ka kira shi? In ka san in ya faɗa sai ya kare zaka ce baka yarda, da Allah kar ka kira. Amma in dai dan neman ganewa yasa kake kira, dan Allah dan Annabi ka yi ƙoƙari ka kira, kuma idan an maka bayani ka yarda ka gamsu da abin da aka faɗa maka.
To ku ɗan yi haƙuri. Wannan daga cikin abubuwan da shi Koza yake faɗi kenan. Ai manufofin kun bayyana su Koza. Duk dai da yake yanda kake faɗi ba a ko'ina kuke faɗin manufar ba. Amma ka faɗi manufar a wajen maulidi. Ka faɗi manufar a wajen maulidi. Ka ce manufar shi ne tunda aka kafa izala ake taiwa shehunanku izaya, ake ta cutar da shehunanku, ake zagin shehunanku. Haka kace shine manufar. Kaga fasalu ahlal zikir, ai ku ne ahlul zikir ai. Da haka wa za mu tambaya bayan kun fito kun faɗi manufar hana zagin Shehu Tijjani? To wa ma ya zagi Shehu Tijjani, kuma me ya zagin Shehu Tijjani? Me ya zagin Shehu Tijjani, kuma wa ya zage shi? Duk dai da yake wato abin naka akwai lauje cikin naɗi. Ka faɗi abin da ake yi na zagin ai, amma kuma sai ka ƙi ka tafi gurin wanda ya ma wannan zagin, Ko wajen malamin wanda ya ma wannan zagin saboda munafunci kuma sai ka tafi wajen wani. Ai ka faɗi. Daga cikin misalan da ka kawo zan danna ka za a ji ka, akwai misalin Baffa Hotoro, saboda an gabatar da kai a can, saboda Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da kai, shi kuma ya zo ya ce kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. To ai shi ya kamata ka je ka samu, ko ku je ku samu, ko kuma malamansa, ko kuma waɗanda yake ƙarƙashin su. Amma saboda munafunci ga inda abu yake kuma wai sai kuka je kuka samu waɗansu kuna gaya musu. To su sun isa da shi ne, ko a ƙarƙashin su yake, ko su suka sa shi yayi da'awa, ko su suka sa ya zage ku? Je ka dai, Allah ya kyauta. Tsaya mu ji. Ci gaba, me kake cewa?
Idan baka samu wanda zaka tambaya ba, to ka kyautata zato. Ka kyautata wa jagora Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari zato cewa ba yadda za a yi in kai kana tunanin Tijjaniya, to ba yadda za a yi Professor Makari ya je ya miƙa Tijjaniya ya salwantar da ita saboda wani muradin shi ne a da ya zala kuɗin salafiya, har abada. Mu da muke cikin wannan tafiyar, ba yadda za a yi, wallahi bari ku ji rantsuwa har a zuciyata. Wannan tafiyar da za ta taɓa mu wani mabda ɗaya daga mabadi da nake akai na ɗarikar Tijjaniya, ba zan yi ta ba, kuma kowa ya jagorance ta, ba zan yi ta ba. In haƙura da ita, in zauna akan ahadina da Shehu Tijjani da na nutsu da shi ya fiye mun. Sai na fahimci ahadina da Shehu Tijjani ko bai nesanta ni da sauran al'ummar musulmi ba.
Kaga nan ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ahadin ka wa Shehu Tijjani ya hana ka zama da munkiri. Munkiri kuma kamar ba Yahudi yake a wajen ku, kamar mushriki yake a wajen ku, kamar munafiki yake a wajen ku. Akwai cikin littattafai, ran nan ma na karanta, zan kuma sake karantawa. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi. Ɗariƙa ta hana ka zama da maƙiyin Shehu Tijjani wallahi. Ɗariƙa ta hana ka da cakuɗuwa ga maƙiyin Shehu Tijjani wallahi. Ahadinka wa Shehu Tijjani haka yake cikin littattafai. Shi yasa waɗanda suke faɗi na cewa ka ai kaza ka, su ne suke kan ɗariƙa ta ainihi babu munafunci, su ne suke ɗabbaka abin da ke cikin littattafan ɗariƙa, ba sa munafunci. Munkiri kamar ba Yahude yake, munkiri kamar mushriki yake, munkiri kamar munafiki yake. Haka kuma yake cikin Kitabun Rima cewa annal munkirina muqtafuna athar al yahudi wal mushrikina wal munafiqina. Aka ce la shakka anna Allah yu'aqibuhum bimisli ma aqaba bihi al yahuda wal mushrikina wal munafiqina. Sai aka ce littisafihim bi awsafil mazkurina. Haka yake cikin ɗariƙa. Mushriki wato kaman mushrikai mu munkirai haka muke, kuma mu kafirai ne mu a wajen ku. Kamar yadda yake cikin Kashiful Ilbasi, Shehu Ibrahim ya kawo wata magana ta Ali al-Khawwas, kama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum, kazalika al-awliya, wa man i'taqada al-awliya kullahum illa wahidan bighairi udhrin shar'iyyin faqad kazzaba bil jami'i wa baraza Allah bil muharabati. Yace wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Haka yake. In wali yayi da'awa kamayar, to haƙiƙa da'awar annabi kamayar. Duk wanda ya mayar da da'awar annabi kafiri ne. Shi yasa wa'annan wa'anda suke sukan wani abu wala sun fika gaskiya. Cewa fa akai ko babanka ne maƙiyin Shehu Tijjani ka bar shi, kuma sai ka sa a ranka kai ɗan Tijjaniya, in babanka ya mutu akan ƙin Shehu Tijjani bai tuba ba, ya mutu a kafiri. Ko babarka aka ce ka batta in tana ƙin Shehu Tijjani. Gashi nan cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, wa da'amu bighidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkalli huddin wa khultati. Haka aka ce. Haka kuma a daidai sharhin wannan baitin, bayan an ce ka bar maƙin Shehu Tijjani ko babanka ne ko babarka ne, a sharhin ya ce wala shakka a Yace wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini in lam yatuba min bughdihi. Haka ya ce. Ba shakka da babanka da babarka umma su tuba ba daga kin Shehu Tijjani, to za su mutu suna kafirai. Aka ce ka bar su, wada mubghidan lahu, aka ce walau kana walidan. Amma wai kake ta wai ahadinka da Shehu Tijjani, san zuciyarka. Wa'ancan sun fika gaskiya, su ne ba sa munafunci. Ni abin da na fahimta shine tafiyan nan ribar ku ce, ribar ku ce. Taimakawa ɗariƙa ne. Yanda dai ka faɗi cewa ai saboda tunda aka kafa izala ake ta cutar da shehunanku, tunda aka kafa izala, to wannan ribar kuke nema. Amma wallahi ƙarya ne, ba wai a'a cewa ahadinka da Shehu Tijjani bai hana ka zama da bawahabiye ba da mai Shehu Tijjani kari, ƙarya kake yi kawai saboda a'a ribar ka ce, a ɗan sassauta muku, a ɗan ragwanta muku, a daina faɗin abin da yake cikin littattafanku na shirka da kafirci. Wannan kun amfana, a bakku ku halakar da al'ummar Annabi Muhammadu. Wannan ribar kuke nema. Amma ƙarya ne ka ce wai ahadinka da Shehu Tijjani wai bai hana ka zama da mu ba, wanda mu a wajen ku mu kafirai ne, mu mushrikai ne, haka yake cikin littafi, saboda mun yi wa waliyanku inkari. Ma aka kawai ku ringa tafiya ta munafunci ga abin da aka faɗi. Amma tsaya mu ji me yake cewa daga ƙarshe.
Dan haka yasa muka yadda za a yi wannan tafiyar da mu.
To
Haka kai ma ya kai dan salafiya, ka ji a ranka cewa abin da kai imanin nan da shi, in ka iske za a taɓa wani mabdana ka kana da ka fito kai magana. Saboda haka wannan tafiya ce wanda ni ban san wani fahimta ta addini da aka gina ta akan faɗa da ɗan uwanta musulmi ba, ban san ta ba. Saboda haka tunda babu wanda aka ce sharaɗin wannan tafiyar ta sai kai faɗa da musulmi, to sai ka ce yanzu an ga wasu mutane suna ta maganganu marasa daɗi, a zo a haɗu a daƙile wannan matsalar, a zauna da kowane musulmi lafiya.
Kaji ya ƙara maimaita wannan manufar tafiyar. An ga wa'insu suna ta faɗa da musulmai, kuma wanda ka faɗi yake faɗa da musulman wanda kai ne ka faɗi. Ai ba wajen jagororinsa ai ka je ba, ka faɗi da kanka. Ka ba da misali da Baffa Hotoro, ka ce ya kafirta ka. To me yasa baka je wajensa ba ku sasanta? Me yasa baka je wajen malamin sa ku sasanta ba?
Wannan shine dalili. Saboda haka
Me yasa ba ku je nan ba? Saboda munafunci sai kuka tafi wajen wa'insu, a ƙarƙashin su yake ko yaron su ne shi? Tsaya mu ji.
Kyautatawa jagororin ka zato yana nufin idan kai dan izala ne da kyau garin marasa daɗi, a zo a haɗu a daƙile wannan matsalar, a zauna da kowane musulmi lafiya. Wannan shine dalili. Saboda haka ka kyautatawa jagororin ka zato yana nufin idan kai dan izala ne ka kyautata ma waɗanda muke tare da su a cikin tafiyar nan na izala.
Kaji, ka kyautata wa jagororinka zato in kai ɗan izala ne. Ka kyautata waɗanda muke tare da su a wannan tafiyar idan kai ɗan ɓangaren izala ne zato. Ka kyautata jagororinka zato, ka kyautata waɗanda ake tare da su cikin wannan tafiyar zato. Tsaya mu ji suwaye ake tare da su kuma suwaye jagororin. Tsaya mu ji.
Jagororin
Ya ƙuri da Allah mu ɗan koma baya.
lafiya. Wannan shine dalili. Saboda haka ka kyautatawa jagororin ka zato yana nufin idan kai dan izala ne ka kyautata ma waɗanda muke tare da su a cikin tafiyar nan na izala. A zato cewa lallai ba za su je su sayar da kai ba, ba za su je su yi abin da zai cutar da aqidan ka ta salafiya ba. Duk salafiyan ka kai abokin tafiyar mu Professor Musa Tambai, ka kai shi ne? Professor, kar ka sai na so ka leka, amma dai ina so in nuna in dai a cikin tafiya akwai irin su Professor Musa Tambai, to dan salafiya ya kwanta ya bacci. Dan duk yadda kake jin zafin salafiyan nan taka ba ka fi shi ba. Saboda haka duk abin da kai ne zaka yi, to shi ma zai hadda gari. Ga su Imam Abdullah Adam Mahmud Photoscope, ga su Sheikh Isa Liman Imam Isa Sani Wafrod, ga su Sheikh Jamilu Labran. Suna kai ƴan uwa mu kula duk.
To wayannan da ka lissafo da Allah kana ji? Wayannan da ka lissafo kace mu koma mu bacci saboda suna ciki. Da Allah waye tura su a matsayin wakilanmu?
Kai ni na rasa ma akwai rainin hankali da ya wuce wannan. Da karan kanka ka zaɓo wawaye da karan kanka, sannan ka ce ka laƙana mana su ne suke ai wakilanmu. Ina taɓa ganin rainin hankali ma fiye da irin wannan ma na ɗan ɗariƙa. Da kanka ka zaɓo, sannan ka kuma lazimta mana cewa su ne ai wakilanmu. Ba fa zuwa yayi fa ya ce a'a ku bani wakilai ba, a'a shi ya zaɓa, ya ga waye soko, ya ga waye shashasha, ya ga waye ma bai san ma manufar addinin musulunci ba, wane ne ma bai fahimci aƙidarsa ba, sai ya zaɓo su. Sannan kuma sai ya lazimta ma su ne wakilanka. Amma fa ba fa kai ka tura su ba fa, wakilcin fa ba daga gurinka ya fita ba fa. Wallahi ko zaka ma rena mana hankali. Wallahi zuba tallahi ka ba rena ba, ko ya ce kun rena mana hankali, wallahi da kai da su Prof Ibrahim Maqari, wallahi ko Allah kun rena mu, wallahi kun rena mana hankali. Banda kun rena mana hankali, ya za a yi ku zaɓo waɗansu waɗanda kuka ga za su bi ku kamar raƙumi da akala? Ku zaɓi waɗanda kuka fahimci cewa ruɓaɓɓu ne, kuka fahimci cewa ba su da manufa, ba su ma fahimci menene aƙidar tasu ba, da kanku za ku zaɓe su. Sannan kuma ku lazimta mana ku ce su ne wai wakilanmu, wai mu koma gida mai bacci. Allah kun ma raina mana hankali. Na rantse da Allah kun raina mu, wallahi Allah kun raina mu. A ba fa wajen mu kuka zo kuka ce a ku ba mu wakilai a yi tafiya ba fa, a'a da kanku. Kuma na rantse da Allah ba za ku taɓa zaɓar wanda kuka san cewa zai zamanto illa wa ɗariƙa ba, wallahi ba za ku zaɓe shi ba, wallahi ba za ku taɓa zaɓar wanda idan kun zaɓe shi zai ba ku tangarɗa cikin tafiya ba, wallahi ba za ku taɓa zaɓarsa ba. Sai dai ku zaɓi wanda duk san zuciyar da kuka kawo zai bi, sai dai ku zaɓi wanda soko yake bai ma fahimci inda aka dosa ba, wanda ƙila wani kun fahimci kwaɗayayye ne, tunda ai kwaɗayayye ne za mu iya amfani da shi ta hanyar kuɗi soko, sai ku zaɓe shi. Wani kuma a'a kun ga su ne bai ma fahimci ma aƙidar tasa ba. Amma wallahi ba za ku taɓa zaɓar wanda zai zamanto illa wa tafiyar ɗariƙa ba, wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba ba za ku yi haka ba. Sai dai wanda za ku iya amfani da shi ku soki aƙidarsa wawa yana kallo, ku ci zarafin addinin musulunci wawa yana kallo, wanda wallahi abu ɗaya aka yi a halin wannan tafiyar, abu ɗaya aka yi na tabbata ƙazamai kuka ɗiba, wallahi abu ɗaya aka yi na tabbata sokwaye kuka ɗiba, abu ɗaya aka yi na tabbata duk wanda kuka ce wakilinmu ne to kun ga illa tattare da shi ne. Abu ɗaya aka yi shine fitowar Ibrahim Makari da ya tabbatar da Annabi Isa mahaifin shine ɗan Annabi Muhammad, Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne. Amma duk waɗanda kuke tare da su, waɗannan sokwayen da kuka ce suna wakiltar mu, tsit kake ji ba su fito sun masa raddi ba. Ta nan na fahimci cewa wawaye kuka ɗiba, ta nan na fahimci cewa sokwaye kuka ɗiba. A tafiyar kuma lokacin da ya faɗi wannan, kuna tare fa, kuna tare suka yi shiru a wajen, wanda ya nuna sun yadda kenan, saboda la sukuta li ma'radil kalami lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. A wajen suna wajen da yake sokwaye ne suka yi shiru a wajen, saboda as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bi iqrarun wa bayanin, su ma sun yadda to su zo su nuna mana mu, tunda wakilanmu ne a aqidanmu, ina ne aka ce Annabi Isa dan Annabi Muhammadu ne? Kaga wato sokwaye kuka zaɓa, shashashe kuka ɗiba, gidadawa kuka ɗiba, wanda ba su san ma manufar addinin musuluncin ba, sai da kuka zaɓa kuka darce. Wai kaji waɗannan ne wai za mu koma gida mai bacci. Kun ji fa waɗannan a gabansu a ce Annabi Muhammad mahaifin Annabi Isa ne, ba aya ba hadisi sai kwatance da kame kame, su yadda Wai sannan za a ce wai mu koma gida. Eh, dole ai ku faɗa haka. Eh, dole. To mu ba wawaye ba ne, ba inda za a yi ku ɗau wani wawa sannan mu koma wai gida mu bacci. Ba inda za a yi ku zaɓi wani soko sannan mu koma gida mu bacci. Ku zaɓi wanda ba shi da manufa, wanda za a tabbatar da ƙazamar kalma a gabansa ba zai iya motsi ba. Ta nan na fahimci cewa tabbas wawaye kuka ɗiba, saboda a gabansu aka ce Annabi Isa ɗan Annabi Muhammad ne, suka shiru, ba raddi a bayan fage, babu bayani a wajen, sun yadda kawai. Wayannan sokayen wai za ku ce sun wakilce mu? Banna ma kun ma raina mana hankali, sai da kuka zaɓi sokwaye, kuka zaɓi shashashai wayanda ba su ma san ma manufar zuwan su duniya ba ma, sai da kuka zaɓa kuma sannan ku ringa lazimta mana wai mu koma gida mu bacci. To wai tura su a matsayin wakilai? Da Allah ku gaya mana, waye zaɓe su a matsayin wakilanmu? Allah kun ma raina mu. Wallahi su matallahi kun ma raina mu. Allah kun raina mana hankali. Na rantse da Allah kun raina mu. Allah kun raina mu ma. To shikenan, tunda kun ce ai wakilanmu ne mu koma gida mu bacci ko wayanda kuka zaɓa sokayen nan, tunda ai wakilanmu ne, to sokwaye ku fito ku gaya mana abin da Prof Ibrahim Makari ya tabbatar a yayin wannan tafiyar taku da shi a gabanku na cewa Annabi Isa ɗan Annabi Muhammad ne. Sokwaye ku fito ku ba mu amsa, tunda an ce mu koma gida mai bacci, aƙidar mu ta yadda da wannan ko bata yadda ba. Ku fito ku ba mu amsa, tunda ku wakilanmu ne, mu koma gida mai bacci. To mun ji, mun koma. Shi yasa nace wallahi ma ka ma raina mu, wallahi ka raina mu, ka kuma raina mana hankali. Allah ka raina mana hankali. Allah ya kyauta. Tsaya mu je bayan wannan bayanin da yayi. Akwai wani bayani wanda ai nace wato abin ne yana ɗaure min kai. Ina jin a wannan ne yayi wannan bayanin, tsaya mu ji, ina jin a shi ne.
Waɗannan suna da haƙƙin mu musu bayani. Wanda ake gani kamar shine jagoran tafiya. Ko kuma kila a ba dole sai da professor alaihimu madad dahri minni wal ba'idu kama dana. Ana da yunkurin saboda ya kare wannan martabar. Al'ummar musulmi sun haɗa kai. Kana zaton zai ƙyale?
Kuɗin yaƙuri da Allah, ina so ne na sa shi. Akwai wajen da yake faɗin abin da aka yi masa.
To wasu suna yaƙar wannan saboda rashin makoma.
Akwai wanda
Shawara. Suna masa izaya, yana nema masa zai tunzura ya faɗa karmawa. Mu duba abin da zai fi nisar da su da ba su gane wannan tafiyar ba. A ƙoƙarin kiran wani ɗan uwa ɗan salafiya ko ɗan izala, kai ƙoƙari ka riƙe yan uwanka yan izala, kar ka ƙoƙarin ka nan neman haɗuwa da mu yan Tijjaniya kuma ka yadda ɗan uwanka na gida shi ɗan izala ko ɗan salafiya. Saboda haka dole sai mun kula da wannan nukta ce muhimmiya, kar mu ɗauka cewa goyon bayan haɗin kai ne ya sanya ni ina Tijjaniya in fito in yi faɗa da yan uwana yan Tijjaniya da ba su gane wannan magana ba, ko wani ya gani goyon bayan wannan haɗin kan ne zai sanya ya fito ya faɗa da yan uwan shi yan salafiya ko yan uwan shi yan izala da ba su gane ba. Kai magana da su a hankali, yan uwanka ne, kuma ba wanda ya ce a ƙoƙarin ka na neman haɗin kan ɗan Tijjaniya sai ka watsa da ɗan salafiya. Kamar yadda ba wanda ya ce ma ƙoƙari na neman haɗuwa da ɗan salafiya sai na watsa da ɗan Tijjaniya.
Allah kyauta. Akwai wata magana da na so in sa amma ban wannan ba, idan Allah ya sa kafin na tashi na nemo ta insha Allah zan wannan. To Allah ya kyauta. Shi yasa wallahi abin nan ni yana ɗaure min kai. Abin nan yana ɗaure min kai. To kun ji fa, ku koma gida ku yi bacci, ga wakilanku. Ya lissafo su wallahi, ya lissafo ai wakilan. Ya lissafo su, ga wakilanku jama'a. Amma wayannan wakilan naku ban ji sun yi magana dangane da cewa Annabi Isa dan Annabi Muhammadu ne. Ni ban ji sun yi ai magana ba su wakilan naku da aka ce ku koma gida ku yi bacci.
Ba ban san ta ba. Sai aka tunda babu wanda aka ce sharaɗin wannan tafiyar da aka sai kai faɗa da musulmi, to sai aka ce yanzu an ga wasu mutane suna ta maganganu marasa daɗi, a zo a haɗu a daƙile wannan matsalar, a zo a haɗa kowane musulmi lafiya. Wannan shine dalili. Saboda haka ka kyautatawa Jagororin ka zato yana nufin idan kai ɗan izala ne, ka kyautata ma waɗanda muke tare da su a cikin tafiyar nan na izala a zato cewa lallai ba za su je su sayar da kai ba, ba za su je su yi abin da zai cutar da aƙidanka ta salafiya ba. Duk salafiyanka ka kai abokin tafiyar mu Professor Musa Tambai, ka kai shi ne?
Kai. Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Kai. Kai, Allah mun gode wa. Allah kun raina mana hankali. Allah koza. Wallahi da kai da su Prof Ibrahim Bakar, wallahi kun raina mu. Allah kun raina mana hankali. A kai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To ai da wa'anda ya kamata ku zaɓa. Wa'anda muka san su suna jajircewa gurin yaƙar shirka da kafirci, suna raddi ga bid'a, to su ne suke da ƙimar da in mun gansu a wannan wajen za mu koma gida mai bacci. Amma waɗanda a gabansu ake shirka, a gabansu ake kafirci, a gabansu ake bid'a, ba mu san su da yaƙan wannan ba. Sannan ku kuma ku koma gefe ku sa tabarau na hangen nesa, ku ga wane ne ma bai ma san manufar zuwansa duniya ba, wane ne ma ba shi da ma manufa a aƙidarsa, wane ne soko, wane ne bai ɗau da'awar tauhidi ita ce da'awa ba, waye soko, sai ku zaɓe shi da kanku, sannan kuma ku ce wai mu koma gida mai bacci. Su ne ai wakilanmu. Allah kun raina mu, Allah kun raina mu, wallahi Allah kun raina mu, Allah kun raina mu. To ai su waɗanda kuka zaɓa ba su da ƙimar da za mu kalle su da hamma mu ce ma waɗannan suna da awas sunna, ba su samu wannan ƙimar ba, ballantana mu koma gida mai bacci. Ai da sai ku bari sai sun kai, to ba su ma kai nan ba, ba su da wannan ma matsayin ba. Zaɓin ku ne ba zaɓin mu ba. Ku ne dai kai kuka ga su waye so wannan sokwaye wanda za ku zo ku yi wa Allah ƙarya su shiru, ku yi wa Annabi Muhammad ƙarya su shiru, ku yaɗa shirka cikin al'umma su shiru, wawaye waɗanda ma ba su san ma da awar tauhidi ba, kuka zaɓe su, sannan kuma wai ku zo ku ce wai mu koma gida mai bacci. Allah kun rena mu, Allah ko wallahi kun rena mu, Allah kun rena mu. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace.
Ba za su je su yi abin da zai cutar da aƙidanka ta salafiya ba. Duk ne ka kyautata ma waɗanda muke tare da su a cikin tafiyar nan na izala a zato cewa lallai ba za su je su sayar da kai ba, ba za su je su yi abin da zai cutar da aƙidanka ta salafiya ba. Duk salafiyanka ka kai abokin tafiyar mu Professor Musa Tambai, ka kai shi ne? Professor, karka ce na so ka leka, amma dai ina so in nuna in dai a cikin tafiya akwai irin su Professor Musa Tambai, to dan salafiya ya kwanta ya bacci. Dan duk yadda kake jin zafin salafiyan nan taka ba ka fi shi ba. Saboda duk abin da kai ne zaka yi, to shi ma zai hadda gari. Ga su Imam Abdullah Adam Mahmud Photo School, ga su Sheikh Isa Liman, Imam Isa Sani Wafrot, ga su Sheikh Jamilu Labran. Suna ka ƴan uwa mu kula duk zafin dariƙan nan taka.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, amma wallahi kun rena mu. Allah kun rena mu. Tsayin sa layin waya, Allah kun rena mu. Wallahi sun mata la rena mu ko kai ma. Kun ji fa an muku zaɓi. Ƴan salafiya an muku zaɓi ku koma gida ku yi bacci. An muku zaɓi ku koma gida ku yi bacci ƴan salafiya. Ƴan ɗariƙa sun muku zaɓi. Kai. Ku koma gida ku yi bacci, ƴan ɗariƙa sun muku zaɓi jama'a. Kai ka san dai ba yanda za a yi su zaɓo wanda zai rusa bid'a da shirka da kafirci. Kai dai ka san ba yanda za a yi in kana da hankali kana ahli sunna su zaɓo shi kai. Kai ka san ba yanda za ka yi ka ce wai sun zaɓo wanda suka san illa ne wa tafiyar ɗariƙa, wallahi ba za su zaɓe shi ba, wallahi sai sun ga soko, sun ga shashasha.
Sun ga wanda ba da'awar sunna ce ta dame shi ba, kuma ba da'awar tauhidi ce ta dame shi ba, sai sun ga wanda a gabansa ake shirka yayi shiru, a gabansa ake kafirci yayi shiru soko, sai su zaɓan muku shi. Amma wanda zai zamanto illa wa tafiyarsu, wallahi ba su taɓa zaɓarsa ba. Kaji wai mu koma gida mai bacci. Allah ka raina mu. Kai, Allah ya kyauta.
Wanda ake kafirci yayi
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Malam Rabi'u, ku koma gida ku yi bacci fa, an muku zaɓi.
Kai, wannan zaɓin tumun da nake da malam. Wannan shi ake cewa zaɓin tumun dare. Ni in banda ɗan bidiya ba shi da hankali kwata-kwata ma bai san me yake faɗa ba. Wai sai ka zo kai ta shirme a duniya, ka san kuma duniya ce take kallon ka. Yanzu dukkan mutanen nan da ya lissafo, ni wallahi malam ni ban taɓa jin sunansu ba ma.
Yanzu wannan
Wallahi. Ka san ina makala so ina faffadawa abin sunan mutanen nan ba wallahi.
Yanzu mutane suna wakilanka baka san su ba, kamar ministoci a Abuja.
Professor, a wala ban taɓa a to ai bai yiwuwa ne.
Eh.
Wala mala, yanzu mutane 100 za su iya kiran ka su ce maka wa'annan mutanen ba su taɓa jin sunan su ba, kuma suna nan a social media suna karatun Ahlus sunna.
To amma an zo social media kuma ana gaya masu, kuma ana cewa ka kwanta kai bacci.
Wallahi. To ka amma dai wallahi malam, wato shi dan bid'a ko lokacin da zai ɗabbaka bid'a shi, to wallahi wawa yake zama, bai da hankali, sai gani yake kamar yana magana ne da kanshi da kanshi. Kaga ko babu wawa mahaukaci kamar wanda zai rinka magana, magana ta rinka fitowa kamar shi da kanshi yake ma kanshi da kanshi maganar.
To dai ka koma gida kai bacci.
To kuma wannan abun ka ce wa manufar ku yanzu ɗazu fa ka faɗi wata manufa fa, ka ce saboda zagin ku da ake yi yan izala shine ko ka ɗauko wannan tafiya. Can kuma wanda suke ce mishi digital wane ne ya ce saboda waye ne ka ji sunan shi nan, Nuhu ne ko Nuru, Nura Khalid.
Eh.
Saboda a bar kowa ya yi abin da ya ga dama a cikin addini. Abun fa da ya faɗa fa kenan ba shi Nura Khalid din manufan shi ba, kowa yi abin da ya ga dama ba tsangwama. Can kuma wani a dingane ko wane ne shi ma ya fito ya yi magana ya ce har ya zagi, har ya so ya zagi shi Abul Fatai a rabu, ya ma zagi zan ce Abul Fatai saboda ina ganin bai yi amana da wannan tafiyar tasu ba. Ya zazzage shi wani lokaci duk waɗannan maganganun guda uku, wai ku ce wai yanzu ba mu san manufa ba, sai yanzu za ku zo ku gaya mana manufar, bayan kuma ka ce manufar ba kwa faɗanta a ko'ina, a ranar ma da ka faɗa sai kuma da ƙara faɗan manufar. Yau kuma ka zo ka canza, ka mai da mutane wawaye koza. Bai kamata ka zama haka ba wallahi.
Kai yanzu ba za ka koma gida kai bacci ba.
To yanzu ma da ta ina za ka koma gida kai bacci, an naɗa maka dungu. Wa'annan mutanen da suke duk ƙoƙarin su shine su fito su zagi da'awar sunna, yanda ka san Nuru Khalid yake haka duk wa'annan wanda ya dago din suke haka suke. Yanda ka ga Nuru Khalid ɗin nan ya zo ya zagi da'awar sunna, ya zagi musulunci, ya yi rashin mutunci, ya yi rashin abin da ya sa ma fa suka haɗe fa da su masu suka kenan ba. Su ka san duk matsalar su shine addinin musulunci, shi sunna, matsalar su kenan.
Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace.
Wato ko zai san kowa yana kallon shi. Mana Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin, mun gode. Eh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa.
Kanawi.
Barka da dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Nasif Sani.
To Malam Nasir, ana jin ka.
To, na ji abubuwan da ake tattaunawa, na ji wani mara adalci yana magana game da wannan tafiya da ake cikin ta samun haɗin kai ko kuma ta samun baki guda na al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma cikin title ɗinka ma har yau, duk da wayar da muka yi da kai jiya, har yau dai baka gamsu ba ga gani kana kushe tahiyar a cikinta.
To yaya ba zan kushe ta ba? Tafiyar da babu zance guda ɗaya. Wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Ai dole in kushe ta.
Alkanawi, in ba kayan abun nan ba an sa dole sai ka zo kana ta magana kan social media ba.
Yanzu da Allah kana ji?
Wanga ya zo ya gayi.
Yaya sunanka Malam Nasir ko? Malam Nasir.
Eh.
Malam Nasir. Da Allah daga cikin manufar wannan tafiyar akwai cewa tun da aka kafa Izala ake ta cutar da shehunai, dan haka wannan yana daga cikin manufar tafiyar.
A babu wanda ya kai wannan wagga magana, ba ta daga cikin manufar tafiyar.
Babu wanda ya faɗi wannan maganar.
Ba dan wannan aka yi ba, ko akwai wanda ya faɗi wannan magana, ba dan wannan aka manufar tafiyar.
Kai yanzu kana ji, kai yanzu da kake yin magana.
Ina daga cikin waɗanda ake hita da su da sauransu.
Waye kai yanzu?
A Kano.
Kuma menene ai matsayinka a tafiyar?
Alkano ce ina daga Ina dai daga cikin duk mafi yawancin waɗanda aka ziyarta, kusan da ni aka yi tafiya.
To amma yanzu Munir Adam Koza shi ya faɗi wannan maganar. Kai ka zo ka ce ba wanda ai ya faɗe ta.
To wannan magana ko ya gaye ta ra'ayin shi ne, ko ya gaye ta ra'ayin shi.
Kuma na danna shi. Ra'ayinsa ne.
Daga cikin musulmai.
To kai ma wannan abin da ka zo ka faɗi, kana ji? Wannan kai ma abin da ka zo ka faɗi, kai ma ra'ayinka ne. Kuma gwara shi mun ga fuskarsa.
No, ba ra'ayina
Tsaya mana.
Ni ina so ke
Za ma mu ma fi yadda da shi. Tsaya ka ji da Allah. Kana ji?
Shugaban tafiya ya asasa.
Tsaya ka ji, za ma mu fi yadda da shi fiye da kai, saboda kai yanzu ba mu ga fuskar ka ba. Ba mu san ma waye kai ba. Shi mun ga fuskarsa. Sannan kai yanzu ba mu san matsayinka a wajen prof ba ma. Shi mun san matsayinsa. Kaga za mu fi yadda da shi fiye da kai. Kai ma yanzu ra'ayinka ne, amma wancan za mu iya cewa ra'ayin tafiyan ne, dan mun san waye yayi wannan maganar. Sannan da Allah kana ji?
Na jin ka, Alkanawi.
Da Allah wannan tafiyar a rubuce aka faɗi manufofinta? Akwai takarda da aka ware cewa manufarta kaza, manufarta kaza?
Bari in gayi ma daga cikin main point na manufar wannan tafiyar.
A'a, akwai takarda da aka ware aka rubuta manufofin wannan tafiyar?
Ba wani abu guda ne, magana guda ce take rubuce wadda musulmai ana son su samu magana guda. Magana guda. Alkanawi.
Shine a rubuce.
Baki guda shi ake so, amma kowa ya yi fahimta ce.
Tsaya.
Kowa ya yi addini ne gwargwadon fahimta ce.
Baki guda shine a rubuce. Baki guda shine a rubuce.
Shine eh.
Yanzu dan girman Allah, ka ji tsoron Allah. Kai kaga an rubuta a rubuce, dan Allah kaga takaddar? Dan Allah kaga takaddar kai?
Alkanawi, ni ce ma wata iya gada ni ake yin ta.
Dan Allah kaga takaddar? Ba da kai ba, ba da kai ba, ko da kai, kaga takaddar a rubuce, dan Allah, tsakaninka da Allah, cewa an rubuta wannan?
Ban ga takardar ba, ban gani ba, ban gani ba, amma main point.
Shine. To, sai da safe. Sai da safe. Kai kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tunda ai baka ga ai takarda ba, kuma nan ka ce kuma a rubuce, to ta yaya aka yi har ka ga abin da yake a rubuce baka ga takarda ba? Allah ya kyauta. Da ka je ka kwanta. Idan wani ya kira dai zan ɗauka, amma shi wannan nan yana ta kira, ai ba ni da magana da kai, tunda dai baka ga takardar nan an rubuta cewa kaza ba ne. Wato dole na ce akwai alamar munafunci fa. Iya su 'yan ɗariƙar da suka ɗauko abin, iyaka su suka zauna a ɗaki suka shirya. Waɗanda kuma suka sa 'yan rakiya daga ɓangarori, so kwaye suka mai da su. Sun zaɓo su ne saboda sun san da su ne za su yi wa tafiyar sunna illa. Saboda su ɗin ba da a wasu sunna ce ta dame su ba. Kawai abin da ni na fahimta kenan.
Wallahi ɗan ɗariƙa ba zai taɓa zaɓo wanda ya san cewa illa ne wa tafiyar ɗariƙa ba, wallahi sai soko, sai wanda zai bi shi kamar raƙumi da akala. Eh, in ma dai ko wani mai son duniya ya san cewa in yi amfani da kuɗi, in ma ko wani soko wanda bai ma fahimci sunnar ba, da haka irinsu zai janyo ya ce to waɗannan su ne ai wakilan kuma banda ma an raina mana hankali dan Allah. Ta yaya za ku yi zaɓe da kanku sannan ku fito kuna cewa wai mu koma gida mai bacci? Allah ko zaka ma raina mana hankali. Allah Munir Adam ko zaka raina mana hankali. Ku yi zaɓi da kanku, kuma muna da imani ba za ku zaɓo wanda illa ne wa tafiyar ɗariƙa ba, sai wanda ku gan shi soko, sannan kuma ku ce wai mu koma gida mai bacci. To kun ji ahlus sunnar duniya, ga wakilanku an faɗi sunayensu ba kuma san su ba, amma an ce wai ku koma gida ku yi bacci. To kai sai ka koma gida ka yi bacci tunda kai soko ne, sai ka koma gida. Ai kamata yayi ku zaɓo waɗanda muka san su da jajirtattu, wanda mun san ba yanda za a yi su ha'inci sunna, ba yanda za a yi su ha'inci sunna. Sun yi fice a yaƙar shirka, sun yi fice a yaƙar kafirci, sun yi fice a yaɗa da'awar sunna, suna kishin sunna mun sani. To sai ku je ku same su ku ce a zo a tafi. To irin waɗannan shine za ku ce mu koma gida mu bacci. Amma kwa lissafi waɗanda ba mu ma san su ba, wanda ba a san yanda suke kishin sunna ba, wai ku ce wai mu koma gida wai mu bacci. Ba a san yanda suka jajirce gurin da a tauhidi ba, ku ce wai ai mu koma gida mu bacci. Ba a san yanda suka jajirce gurin yaƙar biɗa da shirka ba, wai kuma ku fito saboda kun raina mu ku ce wai mu koma gida mu bacci, wai in dai da su. To su waye su? Sannan waye a ya zaɓe su? Waye tura su a matsayin su wakilce mu? Allah kun ma raina mu. Allah wato ka zaci cewa a zawiya ai kake, to ba a zawiya ai kake ba, ahli sunna kake, ga suna da tunani da hankali, ba muride ba ne mu. Shi yasa ai nace wallahi ma ka raina mu, banda ka raina mu ya za a yi kai mana zaɓi sannan ka ce wai mu koma gida mu bacci. Kai mana zaɓi kuma ka ce wai mu koma gida mu bacci. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.